Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Ƙara maka annabi.
To kamar inda aka sani, ‘yan uwa, ina yawan faɗa. Mu godiya muke taiwa Allah, ba za mu daina wannan godiyar ba.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa alƙur'ani mai tsarki, wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ka zantar da ni'imar da Ubangijinka ya ma ya annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi akan ya je Isra'i da Mi'raji ya dawo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce faɗi ni'imar da muka yi ma, tafiyar da muka yi da kai da kyautukan da muka yi ma duk faɗi.
Na'am.
Mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hasada kuma kama shi da hasadarsa. To mu ma Allah ya mana kyauta, ya yi mana baiwa, ya girmama mu, ya ba mu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai masa godiya. Wala in
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Shakartum la azidannakum wala in kafartum, haka Allah ya ce. Saboda haka sai mu gode wa Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yanzu annabi Muhammad alaihi salatu wasalam ya dawo daga reno yana ɗan shekara 7, kamar inda wata ruwaya ta kawo. Wata ruwaya ta kawo yana ɗan shekara 2, Halimatu Sadiya ta dawo da shi kan abin da ta gani, ta koma da shi kuma shekara 2, shekara 4 ta dawo da shi, mahaifiyarsa ta riƙe shekara 2, tana shekara 6 ya wafati, shekara ta 7 kakansa Abdulmutallib ya ɗauke shi. To a wata ruwaya shekara 7 Halimatu Sa'adiya ta tafi da shi, ta dawo da shi kuma a shekara ta 8. An gane, wato shekara 7 dai a gun Halimatu Sa'adiya tun lokacin da ta ɗauke shi yana jinjiri a shari'a. An gane, to bata dawo da shi ba sai da isa mu shekara 7. To saboda haka yanzu a ƙarshe dai koma dai mai an dawo da shi daga reno. Mahaifiyarsa sai da Amina radiyallahu ta'ala anha, rahmatullahi alaiha.
Amin. Amin.
An gane ai, dan duk da za mu faɗe ta sai mun girmama ta. Mahaifiyar mai girma ce, mai daraja ce, mahaifiyar mai daraja, mai albarka ce, mahaifiyar mai albarka, a mai aminci ce, mahaifiyar mai aminci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ta zo mana da wata mace a duniya bata taɓa zuwa da ɗa irin nata ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa kuka ji ina yawan jaddadawa, ba dan komai nake faɗa ba, dan mu gane girmanta da martabarta da daraja da ɗaukakar da Allahu ya bata. A ce da ta tsuguna ta haifi wani ɗa, tun daga annabi Adam ake haihuwar annabi bayan annabi, ɗan annabi bayan ɗan annabi, matar annabi, an gane, kakar annabi, ba taɓa samun wacce ta tsuguna ta haifi ɗa ya cika duniya sama da ƙasa da lahira ba kamar ɗan sai da Amina annabi Muhammad. Wannan kawai ya samu sara mata mu girmama ta. Allah ka ba mu albarkata. Ta yi mai albarka. To yanzu ya dawo hannunta yana ɗan shekara 7. Yana ɗan shekara 7 tare ne shekara 1. Ya zama ɗan shekara 8. To a sai da Amina radiyallahu ta'ala anha.
Amin.
Tsaya ka ji wani abu da suka yi tare da ɗanta ma'aiki alaihi salatu wasalam. Ran nan sai da Amina sai ta yi mafarki an tashi alkiyama. Mahaifiyar manzon Allah. Ana gwagwarmaya wannan inan wancan inan, sai ta ga taron ya kai taro, an gane, mutane ba takalmi, wasu tsirara, wasu da kamfai, wani ya hau kan wani, ana tattake wasu, tana ainan a guje.
La ilaha illallah.
Sai ta ga mijinta Abdullahi ya taho, amma a tare da shi an sa man lema haka.
La ilaha illallah.
A mafarkin fa, a alkiyamar, sai ta ga wasu mutane guda huɗu, binan ɗinsa binan suna riƙe da lema. Za ta girma sai ce, Amina, kina ina ne? Sai ta ce gani, shigo lema. Sai ta shigo.
La ilaha illallah.
Sai ce mata, me kika gani a wannan? Ta ce na ga bala'i, na ga musiba, gashi nan ana ta yi. Sai ce to ina ɗan namu ne? Annabi Muhammadu ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san kowa a ranar gudun ɗansa yake, ɗaya gudun babansa.
Na'am.
To sai ce ina ɗan namu yake?
Na'am.
Sai ga wani mala'ika sai ce ai ga ya can alema.
La ilaha illallah.
Shi ko manzo Allah sai ce kai Jibril, ina Amina da Abdullahi?
La ilaha illallah.
Ce ai ga su nan a mafarki ba.
La ilaha illallah.
Sai aka kawo annabi, sai ce yau wato ku shigo nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace baba, ta ce na'am.
Na'am. Ya rasu.
Ke ya aljanna ce baba?
Gaske.
La ilaha illallah.
Na'am, kai dan aljanna ne.
An gama.
Allah saka da alkhairi.
Ya kama su kawai da ya kasu ya tura su aljanna.
Kara maka annabi.
Ta ce sai na farka.
La ilaha illallah. Na'am. Ajiba.
Tana tare da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana ɗan shekara 7 sai take ce masa na yi wani mafarki, ashe haka kake?
Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Sai ya ce ya nake?
Ya maga wannan.
Ɗa da uba kenan, ɗa da uwa.
La ilaha. Na'am.
Ice ya nake? Ta ce gani ne an tashi wata rana alkiyama da ake faɗarta, na ji a bakin Abdulmutallib, na ji a baki da yawa, kai ma na ji a bakinsa.
Allah. Na'am.
Annabawan da suka zo wajena suna bishara, na ji a bakinsu.
La ilaha.
Mala'ikun da suka zo bishara lokacin haihuwa na ji a bakinsu.
Na'am.
Kai ma na ji a bakinka. Wata aba ce ana ce mata alkiyama, an yi taro ana gwagwarmaya, wasu tsirara, wani yana take wani, ana gudu gudun fice sa'a.
Na'am. La ilaha illallah.
Ta ce can sai na ga mutane biyu, nan ɗina nan mutum biyu, kuma na ga an riƙe min lema, kowa yana gudu amma ni ina inuwa.
Na'am. La ilaha illallah.
Sai ga mahaifinka ya to yana cewa ina ina, na ce gani. Saboda haka sai ya shigo wannan inuwas, sai ya ce ina ɗanmu?
Sallallahu. La ilaha illallah.
Manzo Allah.
Sai ta ce kai kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wani mala'ika sai ya ce ai yana can ga a waccan lemar.
La ilaha illallah.
Sai muka kashi muna zuwa sai ya riƙe ni.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Na shi.
Sai ka riƙe ni, take gaya annabi a mafarkin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka riƙe hannuna, ka riƙe hannun babanka Abdullahi.
Na'am. Radiyallahu anhu.
Sai ka ce ke ƴar aljanna, shi ma ɗan aljanna.
Gaske.
La ilaha illallah.
Kai haka ka miƙa mu aljanna, sai na farka.
Sarkin kyauta.
La ilaha illallah.
Manzo Allah.
Ka san abin da annabi Muhammad ya ce?
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sai ce ya ummi, ai ni ina da matsayi a gun Allah da nake ba da aljanna.
Na'am.
Ni kaɗai ne a bayinsa tak, ko a sama ko a ƙasa ba a samu mai iya kyautar kayansa ba sai ni.
Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Baba, to na baki aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah.
In kin je ki ce da baba shi ma na bashi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, mun gode maka.
An gama ko ba gama ba?
An
Wannan ya faɗa a zahiri ne ya ƙazatan lafin naumi, a fili ba a mafarki ba.
Na'am. La ilaha illallah. Gaske.
Manzo Allah.
Wannan iyayen suna hira da ɗan cikinsu.
Na'am. La ilaha illallah.
Ala gafarta malam, kai ma ya baka aljanna,
Gaske.
Sosai kuwa.
bare mahaifiyarsa
Ke.
Gaskiya ne.
a kowanne ya fita.
Babu wallahi.
To kaji in kin je ki ce da baba shi ma na bashi aljanna.
Babu albarkar su.
La ilaha illallah.
Kaga an gama magana.
Amin.
Ke.
Allah ya ba mu albarkarsu.
Amin.
Amin.
To kaji dalili. Wannan ta sa tun daga nan sai da Amina aka daina talauci a gidanta, dama ba a yi.
Yallah. Na'am.
To zuwan annabi, an gane, idan aka ka Abdulmutallib, an gane, idan ya ɗauko gurasa ya kawo mata, sai ta ce in mutane sun zo haka, ya Amina, ya za a da gurasa?
Sallallahu. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ta ce ku bari ɗan albarka izo mai hannun albarka, shine annabi alaihi salatu wasalam.
Manzo Allah.
Idan ya zo ya riƙe gurasa haka, in dai ta je hannun annabi haka, wani lokacin ma sai ɗora ta ƙirjin shi annabi. To na rantse da Allah sama da mutum 40 sai sun ci wannan gurasas. 40 ba, kuma sai a kwana 7 ana cin wannan gurasar. Ka san wata karama guda ɗaya? Wannan gurasar ba za ta bushe ba, ba za ta huce ba. Inda aka kawo ta da tiriri sai ta kwana 7 ana cin ta, ba ta bushe ba, ba ta huce ba.
Annabi Muhammad ya taɓa sallallahu alaihi.
To kaji haka manzon Allah irin ƙai. To ana nan ana nan mahaifiyarsa sai ta ce za ta je Abuwa'a, sai ta ɗauki annabi Muhammadu sai ta tafi da shi Abuwa'a, wato wajen kakanninta.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, ai kakannin shi annabi.
Na'am.
An gane, da ta je da shi can gidan da ta je da shi annabi alaihi salatu wassalam, akwai rijiya a gidan.
Sallallahu alaihi
Na'am.
Sai aka rufe rijiyar ba a buɗa ta.
Na'am.
In ka leƙa zurfinta ya kai zurfi, sai dai ka ga ruwan can nesa.
Na'am. La ilaha illallah.
To sai aka rufe ta saboda kar a samu haɗari.
Na'am.
Aka rufe rijiya, annabi an je da shi gidan.
Na'am.
Da ana ɗaki ana hira ana Amina wannan ɗana kyakkyawa da shi kaza kaza, ana ta labarin kyansa yana waje.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya daga ciki sai ta fito ta yi kiran annabi shigo cikinsu, sai ta gan shi ya buɗe rijiyar ya hau kanta ya haka, yana kallon inuwarsa ya haka.
Sallallahu. La ilaha illallah. Na'am.
Amina, Amina, fito. Kin ga?
La ilaha illallah.
Ta ce ku ƙyale shi, yana abin da ya fi wannan ma, ba abin da ya same shi.
La ilaha illallah. Aisha.
A kamar da wasa annabi sai ya shiga rijiya.
La Sallallahu.
Manzo Allah.
Yana shiga sai aka ji ƙarar ruwa tun jum, sai aka fito a gujerar daddadadad.
Manzon Allah.
Ta ce ka hankalin ku ya tashi, ba abin da zai sami. Suka ce Amina, wannan rijiyar saboda masibar zurfinta an ma rufe ta, ɗiban ruwan mun daina.
La ilaha illallah.
Ta ce to ko ta taɓo ƙasa ta bakwai sai ya fito.
La ilaha illallah.
Ga mai karama hayya.
Nan Muhammadu.
Sai ta ce a ɗau murfin ma a rufe. Amina, aka kira masu yasa, duk wanda ya leƙa sai ce wannan ai gaskiya ba zai rayu ba.
Sallallahu alaihi
Manzon Allah.
wasallam.
Amina tana murmushi tana ce a ran ina nan da ransa.
Ya
Ta ce na san shi ai.
Manzon Allah.
Ta ɗauro wannan rijiyar da shiga mala'iku ne suka shiga da shi.
Sallallahu alaihi.
Me mala'iku? Ta ce wasu ne suke zuwa gunsa, manya ne a sama, manya ne a ƙasa, amma in so gunsa ƙanana ne a gunsa.
La ilaha illallah.
Ko da dawo.
To kaji inda manzo Allah yake.
Hayya, Allah ya kara maka annabi Shehu.
Ba duk an fito nan ana hira, ashe annabi ya fita yana can ɗakin.
Sallallahu
Sai mai ko sai ya ummi, ya ummi, aka ce la.
Manzon
A'a.
Illallah Muhammadu.
Nan Muhammadu.
Amina kin ga magana ki. Aka zo fa aka riƙe
Sallallahu
Ya lafiya Shehu.
annabi, kowa har sarkin garin sai da aka kirawo.
La ilaha illallah.
Wannan izo iga abun mamaki, wannan izo ya riƙe annabi, wannan izo ya kallace. Kuma shi in kana kallon sa, shi annabi alaihi salatu wasallam ƙara kyau yake.
La ilaha illallah.
In kuma ka matsa mar da kyau kallo, kai ma sai ka zo kyan sai ka fara kyau.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kai bar da annabi yake da wannan?
Ba kara maka kyau sai manzon Allah.
Babu algafata malam.
Babu.
Shi yasa gaji kullum ana cewa riƙe annabi shine komai. Me yasa aka ce an tashi alkiyama ga irin darajar da za a ba mu mu al'umma annabi?
Gaske.
Sallallahu mun gode.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai.
Mun gode.
Na'am Shehu.
An gane? To wannan tasa aka ce shi annabi alaihi salatu wassalam wani irin gol ne wanda Allah ya halicce shi.
Sallallahu alaihi. Gaskiya.
Mai rabo shi ike kamawa.
Gaskiya.
Sosai kuwa.
An gane? To a nan sai da Amina radiyallahu ta'ala anha bayan an gama abin da za a yi sai ta ce to wannan ɗan na mai albarka ne.
Amin.
Aka yi taro a gidan, ta ce ni ina so zan tafi, amma duk mai neman albarka ya nemi albarkarsa.
Na'am.
An gane ai?
Na'am.
Yawwa, an gane?
Na'am.
To aka taru fa, sai wani mutum sai ya zo da kaya.
Na'am.
Kayan da ya zo da shi, an gane, kayan inibi ne.
Na'am.
Inibin sai ya irin ajiye shi ɗin nan sai ya riɓe, da ɗanye da busasshe ya haɗe ya cakuɗe dami dami.
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha
Sai ya ce to an ce mai albarka ne, ni zuwa ne albarkar da nake so a sa min inibin nan nawa.
Manzo Allah.
illallah.
Ya sa masa hannu don a sai da shi, mara kyan ma ni a cire shi, mai kyan kuma a bar shi.
Ya gano. Ya gano.
Kara maka annabi.
Sai Amina ta ce, sai ce to ya za a yi? Amina ta ce ya ji ka, yana ji.
Manzo Allah.
Duk wanda yake magana nan yana jinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kowa magana yake, mutane sun fi 200. Ta ce amma duk wanne magana ina kallo kuma ina jin magana tasa.
Dan Muhammadu.
Gaba da annabuwa zai wannan a baka ji kala kala, wancan yi ne, wannan ine, wannan yana yi.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Shi kansa guɗe ya kiran Amina, amma ta ce ina jin ka, bai zata annabin yana ji ba. Da ta gaya ma kawai ji yayi.
La ilaha. La ilaha illallah.
Da gama komai sai annabi ce ina inibin naka?
La ilaha illallah.
Sai ce ai yana can.
Sallallahu alaihi.
Sai ce to bai da kyau? Ya ce to kaje yayi kyau, kaje yayi kyau.
La ilaha illallah. An gama.
Na rantse da Allah da ije ya buɗa gaba ɗaya ilimin ya koma sabo.
Sallallahu alaihi wasallam.
I ɗebo ya ce to bayan ɗebo tunda abin ya kowa a bashi. Aka bashi a bai wannan, a bai wannan, ya rabar da kusan rabi.
La ilaha illallah.
Sai annabi ce kana da kyauta, wannan kayan Allah ya ma albarka, mu gani. Da ya danki buhunan sai ya mu suka taru.
Hayya.
Dan Muhammadu.
Duk abin da ya ba sai aka mai da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce wannan shine sanadin arzikinka. Shi kenan aka gama magana.
An gama an tayi.
To shi annabi mai arziki ne. Shi sa an ka riƙe shi ka zo mai arziki.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah.
Shi sa kullum mu abin da muke kiran matasa, musamman na wannan zamanin,
No.
Mun gode.
wa'ancan su na zamanin annabi sun gama lafiya, sun raka an yi gwagwarmaya an kafa la ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu.
To matasan yanzu kar ka sake wani santsi ijaka, ka riƙe ƙirgamin, ka riƙe annabi, ka so annabi, ka girmama annabi, ka ji nauyin annabi, kamar inda Allah ya baka shawara, wa waqiruhu wa azimuhu.
Mun gode. Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Allah da kansa ya ce wa waqiruhu, ku ji nauyin sa mana, wa azimu, kai ku girmama mun shi.
Annabi Muhammadu.
Ya Rasulullah.
Aya Qur'ani ce.
Na'am.
Allah ya ce kai wannan kai ka yi wasa.
Ina.
An gane?
Na'am.
To ka zamo mai riko da wannan magana ta Allah. Sannan duk abin da annabi ya faɗa gwargwadon iko kai mabiyayya a kai.
Biyar,
Sannan ka girmama iyayen manzan Allah.
shida,
An gane? Ka ji nauyin iyayen annabi.
bakwai,
Da an faɗe su ka hango waɗannan 'yan rahama ne, don sa ya ma rahama.
takwas.
An gane?
Na'am.
Ka girmama Ahlul baitin annabi.
Takwas.
Kar kai wasa da su.
Gaskiya ne.
Kai ba su daidai gwargwadon kimar da Allah ya ba su, annabi ya ba su, mala'iku ya ba su, komai fa nasu ne.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Sannan ka girmama sabon manzan Allah.
Sara.
Kar ka samu gefe a ciki.
Sara.
Duk wani sahabi na annabi ka bashi gwargwadon abin da Allah ya gaya mar da annabi.
Na'am. Saka da.
In dai ba wannan aka zarge shi da wani abu ba.
Gaskiya ne.
An gane? Tunda akwai na faɗa irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina.
Mun gode. Na'am. Mm. Mm. Allah ya tsine.
Kaga irin wannan ƙungiya ce su 83 ne.
La ilaha illallah.
To kaga su wa'annan dama an ware su daban, an gane, ba a magana su wa'annan.
Na'am. Na'am.
An gane? To kaga in ba irin wa'annan ba, duk wani sahabi da aka faɗa ko ji kai an soke to kunnen ka, fa innahum ahqqun nas, sun fi kowa gaskiya, sun zauna da gaskiya, sun karɓi gaskiya Qur'ani, sun yi aiki da gaskiya maganar manzo Allah, sun gama lafiya.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga Allah aka rinka ba su aljanna. Annabi ina cewa kai dan aljanna, kai dan aljanna, ina ruwanka da su?
La ilaha illallah. Babu wallahi.
Sun gama lafiya, ga su ga ma'aiki.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
Akwai samari matasa zarata a fadar manzon Allah.
La ilaha illallah.
To duk wanda aka faɗa kai mai kyakkyawan zato.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Duk wani bawan Allah da kaji an faɗe shi waliyin Allah, tun da kan auliya'u, nuqaba'u, nujaba'u, amdu, sayyahuna fil arli, aqadabu, irin agawasu, duk waɗannan matakai ne.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Duk wanda kaji an faɗa ba shi girmansa, Allahu ne i bashi.
10. Gaskiya ne.
Ko ba a zuwa sama sai da tsani.
Mm. Sai da tsari. Gaskiya ne.
Ka gane? Ba tasowa kai kawai ka ji ka iya komai ba, ta hanyar su ne dai ka samu karatu, ko ka rena su sai ka da kansu.
Allah ya saka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba ruwanka da su.
Allah ya saka da.
Mu wannan ita ce matafiyanmu, ba mu da gefe, ba sukan kowa, ba zagin kowa, kawai annabi annabi,
Allah ya saka. Gaskiya ne. Kowa. Annabi.
manzan Allah manzan Allah, rasulallahi rasulallahi.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi kenan ba?
Ya Rasulullah.
To wannan ita ce matafiyanmu.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaga muna tafiya da shi, mu ba ruwanmu da kai.
Gaskiya ne.
In kaga mun tafi da kai, annabi ka riƙe.
Gaskiya ne.
To fa in ka riƙe annabi kullum muna tare.
Alhamdulillah.
To mu tunaninmu kenan.
Mun gode Shehu. Allah ya ji kan yaya.
To wannan ta sa ka ji wannan magana.
Mm.
An gane?
Na'am.
A sai da Amina ka ji abin da annabi yi mata bishara da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu kuma mun yadda, mun yi imani, mun gasgata a zuciyarmu da kwa zarra ba kokonto.
Gaskiya ne.
To duk wanda zai kokonto da irin wannan abin, an gane, to su ne suke samun tuntuɓe.
Gaskiya ne.
Ka samu tuntuɓe, ka samu asara, ka samu lalacewa.
Na'am. Mm. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Duk wani bala'i da musifa ya same ka a nan duniya, haka ma a lahira.
Ah, wal iyaz billah.
Ba annabi ba, wani ma can ba ruwanka da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Kar ka sake ka taɓa hurumin wani mutum.
La ilaha illallah.
Ai ba a so.
Mun gode.
In ka fito kana cewa ni ɗan wuta ne ko wancan ɗan wuta ne, kai wutar ba taka ba, ba ta gidanku ba.
Allah ya saka da.
Allah ya ƙara lafiya.
Sadda Allah ya busa wutarsa baka sani ba.
Gaske.
Gaskiya ne.
Ko mala'iku dan Allah ya nuna gwanintarsa kawai fitowa suka ga wuta,
Gaske.
Gaskiya ne.
suka ga aljanna. Ban san ya halicci kayansa ba.
Gaskiya ne. Mm.
Kai kuma sau shi ko bawan Allah, Allah yana da girman da ya fi ƙarfin ka bi shi duka.
Gaskiya ne.
Sai ka saba masa.
Dole wallahi.
In ka saba masa kuma sai ce ga farfajiyar tuba.
La ilaha illallah.
In ka zo kuma zan karɓe ka.
Allah.
To kai bawan Allah, ina kai ina cewa wancan ɗan wuta ne?
Na.
Ko zai yiwu?
Ina.
Ba zai yiwu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Shi sa in ka riƙe annabi, ka tsira a duniya,
Sallallahu.
Gaske.
ka tsira a kabari, ka tsira a lahira,
Manzon Allah.
Gaske.
ka tsira a kan siraɗi, aljanna one way.
Manzon Allah. Manzon Allah. Allah ƙara lafiya.
Allah ya cika ka da annabi.
Ba haka ne ai.
Allah ƙara maka manzon Allah.
Shi sa ka ji ina yawan gaya muku haka.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To sai da Amina a wannan gari da ta je Abuwa'a, an gane, gari ne dogo haka mai wato alƙarya ce babba haka.
Radiyallahu anha. Na'am. Na'am.
Aka gama duk abin da za a yi wa annabi nan, wannan izo annabi ya masa isa ma albarka, kuma fa bai zama annabi ba, annabi ne a ɓoye amma ba mursali ba,
Sallallahu. Na'am.
Na.
Na'am.
tunda shi annabi tun ba annabta yake annabi.
Gaske.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Tun ba manzanci ike manzo.
Manzon Allah.
Manzon Allah.
Amma a shari'a Allah ina abun ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har ta zo kansa.
Gaskiya ne. Allah.
An gane?
La ilaha.
To wasu abun da ba su gane ba, tauhidi.
Mm. Gaskiya ne.
Ba su da tauhidin annabi,
Allah ya cika ka da annabi.
Gaskiya ne.
ba su da tauhidin Allah. Shi sa sai abun da an faɗa sai su ji dam a kansu.
Gaske.
Gaskiya ne.
Gaske.
Yanzu an ce annabi ya girmi duniya, sai wani ya hararo haka.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka ake ba?
Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya
Sai ka
Sosai kuwa.
ne.
hararo garinsu da gidansu da iyaye, kaga baka da tauhidi a kai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Na'am.
In aka ce annabi Adam, duk wanda yake duniya ai dan Adam ne.
Na'am.
Amma ba 'ya'yansa ba ne. In na ce kai waye mahaifin ka san shi.
Gaskiya na'am.
In na ce waye babanka zaka ce Adam ne?
Gaskiya ne.
Sai in ce a'a.
Na'am.
Ka gane ai. To haka tsarin sila ne.
Na'am.
Wane fita ta wane su kansa Adam ɗin ta jikin annabi aka fitar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kenan ba wanda ya san annabi, ba kuma san annabi.
Mun gode. Gaskiya ne.
Amma a shari'a na sha gaya muku, ɗan Maka ne, ɗan gidan Hashimawa ne, a gidan Hashimawan ɗan gidan Abdulmutallib ne.
Gaskiya ne. Manzon Allah.
A gidan Abdulmutallib za mu ce waye mahaifinsa, sai a ce Abdullahi.
Manzon Allah.
An gane? Abdullahi wace ce ta haife? Sai a ce Binta Amru.
Gaskiya ne.
Mahaifinsa ba dama na faɗa Abdulmutallib ɗan Hashim, an gane. Wace ce mahaifiyar annabi? Sai a ce sai da Amina bintu Wahabi. Wace ce mahaifiyarta? A ce Barratu. ‘Yan ina ce? ‘Yan Banu Zuhurata.
Gaske.
Shi fa Abdullah ce ɗan Maka ne.
Na'am.
Allah ya haɗa auren.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Kuma dama duk ne bayani a baya.
Na'am.
Aka zo annabi alaihi salatu wassalam aka haife shi ranar Litinin.
Na'am.
Aka aiko shi ranar Litinin.
Mm.
Yayi hijira ranar Litinin.
Allah ya saka da alkhairi.
Yau fati a ran Litinin.
Manzon Allah.
Amma tun ba Litinin annabi yake.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amma a shari'a gagarinsu. An gane ai.
Na'am.
Yasa na taɓa gaya muku lokacin da annabi zo maka yana cewa a ba Allah a girmama shi, a zo a yi ibada kaza kaza, sai Abu Jahal ya ce da shi, wai kai da kake taimaka wannan magana tun fa kan haife ka muke sallah, kuma ƙarya yake shi Abu Jahal baya sallah.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya
Ka gane? Sai Allah ya ce a Jibril ya gaya musu, ka gaya masa ya gaya musu, ya ce ƙul.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka gaya musu ka ce inda Allah, ƙul ka ce in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina.
Mm. Gaskiya ne.
Ka ce musu da ni Allah ina da ɗa, to shi annabi da ya san ɗan, saboda shi ne farkon wannan ya fara min sujada tun ba goshi.
Mm. Allah ya saka da alkhairi. Mm.
Amin, tun ba goshi fa, ba goshin da za a yi Allah sujada, ba ƙugun da za a rankwafa, shi annabi Muhammad sai da ya shekara 70,000 akan hijabi ina gaida Allah, shugaban masu ibada.
Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Annabi Muhammadu.
Shi yasa Allah ce kul ka ce in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ka ce inda ni Allah ina da ɗawai da shi annabi da ya san Allah.
Na'am. Allah ya saka da
To shekara 70,000 ba halitta halitta daga Allah sai annabi.
sallallahu
Ka san ko da Allah ya da ai da annabin ya san ɗan.
alaihi wasallam.
Kaga kuwa magana ta ƙare, kuma Qur'ani ne ya gaya ma.
Gaskiya ne.
To kaga a nan batun ka ce ka riga annabi ibada Allah bai ma taso ba.
Gaskiya ne.
In ka ce ka riga to ka karyata alqur'ani.
Gaskiya ne.
Qur'ani kuma da ya karyata ka zama kafiri.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
To ka ji dalili. Shi yasa kullum ake so ka gano annabi a tauhidi.
Mm.
Kar ka je kawai ka ringa ɗaukar sakamaka.
Ina, ina.
To ƙarshen mu'amala wa'yancan mutanen kowa i nemi albarka annabi. Shi yasa idan ka sake baka samu albarka annabi, wancan fa tun annabin fa bai zuhuri ba fa suka ga abubuwan mamaki fa.
Sallallahu. Mm.
Kuma ƙarshen mu'amalar da ya ce to an gama aka ce eh, sai da Amina ce za su tafi, sai ya ce to ya ummi, ta ce na'am. Ɗan albarka, ɗan rahama, ɗan aminci, ɗan ni'ima.
Na'am, manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Wannan taken mahaifiyarsa ne da waƙa, waƙe take mas.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Me kake so ka ce? Sai ce rijiyar nan tana da ruwa, amma mutanen ta tsorata su, a rage zurfinta mana.
Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Ka san shi annabi tausayi ne da shi.
Da aiki da aiki.
A rage zurfinta ta yo sama sama kuma su rinka gano ƙasanta, ko an faɗa sai a fito, kuma a sha ruwan.
Ya Rasul. La ilaha
Ta ce to ai kai dama rahama ne, na san ka da tausayi tun fa ina shekara 7 a ta 8.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wannan abin algafar ta malam.
Manzon Allah.
Yanzu mai wannan darajar algafar ta malam. Shi tausayin mutanen garijiya an kasa shan ruwanta saboda zurfi ya yawa. Sai ta ce to yi musu. Sai ta ce ku zo, to ya ce wannan rijiya kamata a rage zurfin.
La ilaha.
Suka ce a ana rage zurfin. Ta ce to ku saurare shi ku gani.
La ilaha illallah.
Kawai sai annabi ya zo sai ce a bashi kara, a samo mutum ɗaya wanda yake zai kama.
Sallallahu. Manzon Allah. Na'am.
Kama shine tsawon mutum ɗaya.
Na'am.
Aka auna da mutum ɗaya. Annabi sai ce to iya wannan karan ya ishe ku, kuma kar ku sake ku yashe ta.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am.
In dai ba ku taɓa ta ba to har garin ya gama yayinsa wannan rijiyar tana nan.
La ilaha illallah.
Kawai ka san abin da annabi sai ce a bashi ruwa.
Sallallahu alaihi.
Aka bashi ruwa ya ce ba na rijiyar ba.
Na'am.
I kuskura bakinsa, i wanke fuskarsa, i wanke hannun, wanke kafa, suna kallonsa su dai.
Manzon Allah.
Sai ya ɗauki wannan karan Sai haka da shi a tsakiyar rijiyar, sai ya zuba karan zirr, sai ya saki karan, karan sai ya nutse, yana nutsewa sai ga rijiya ta tumbuɗo waje.
Na'am. Annabi Muhammad
Alayhi salatu wassalam. Sai ya ce da wani, da wani gwada? Aka ce da wani, ce zo ka gani. Sai ya ce a'a, annabi zai gwada shi a rijiya, shi kuma sai yake ganin ba zai yi ba. To ka san Annabi Muhammad, kawai annabi dai haka da hannunsa da ne, shi kuma zai gudu, kawai sai ya ji an riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sai ya daga ya cak, sai ya saka shi, sai ya gan shi iyana, sai ce ba gashi an gwada ka ba, kamo ka fito, ita ko ya fito, kuma iga jikinsa kamas ba ruwan.
Kenan. La ilaha illallah.
Kai bar da Annabi Muhammadu wa zai wannan? Yasa kullum muke cewa da mutane, wallahi ku tsaya ku karanci annabi.
Sun tsara maka annabi.
In ka karance shi ne zaka ji daɗi, sai kaga duk wani abu da za a gaya maka kawai sai dai mutum ya zo ya gaya maka.
Gaskiya ne.
Me zai gaya maka?
Sallallahu alaihi babu wallahi.
Bai gama sanin annabi ba.
Gaskiya ne wallahi shi.
To wannan ta sa ƙarshe wallahi garin ko ina labari, wani ɗan maka ya zo da mahaifiyarsa ana ce mata Amina.
Manzon Allah.
Wannan ɗan albarka ne, wannan ɗan rahama ne, ku zo ga rijiyar da ya mana.
Manzon Allah.
Wai ma shi ya rijiyar.
La ilaha illallah.
Kaga daɗi ya kai daɗi. Duk wanda ya zo in kai dogon sunkuyo sai kan fito ruwan.
La ilaha illallah.
Ruwa ta ki kafewa dare rana safiya yamma, a sha da dabbobi ƙanana, a sha da raƙumai, a sha da shanu, jakuna a sha da su, mutane a sha da su, matafiya kawai sai a zo don ganin rijiyar.
La ilaha illallah.
Ba ta yi albarka ba?
Tayi.
Ba gashi yanzu ana faɗarta ba?
La ilaha.
Da ba annabi ne je kanta, me za ta yi?
Babu ba labari.
To shi in annabi ya ratso ta gunka, to albarka kake samu. To ka ji dalili.
Sallallahu alaihi
To wannan ta sa mahaifiyarsa suka to da annabi alaihi salatu wasalam, suka taho aka rako annabi, sai da suka gangaro kwari na Abuwa'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai haka wasu gidaduwa a wajen. Sai da Amina sai rashin lafiya ya kama ta a wajen. Da ya kama ta a gun sai suka zauna a wajen. Sai su zo ka zauna a gidan yan uwanta ne. An gane?
Na'am.
Dama suna da alaka, yan Banu Zuhurata ne suka zo wajen. To sai da Amina ta zauna a nan. Ta yi kwana ɗaya, kwana biyu, sai rashin lafiya ya dame ta haka.
Na'am.
Sai ta kamo Annabi Muhammadu, sai ta ɗora shi a ƙirjinta, sai ta ce ina jin fa da wuya in rayu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha illallah.
Sai ce ya ummi, me yake ji? Ta ce ina jin rashin lafiya, kuma ina jin rashin lafiyar ba ta tashi ba ce.
Ya sarki.
Sai ce a'a, yanzu haka za a yi muna tare da ke? Sai ya fito waje, sai ya ɗauko wani kwano. Da ya ɗauko kwano sai ya karɓo ruwa. Da ya karɓo ruwa sai ya wanke fuska, sai ya ce ta sha. Da ta sha sai wannan cutar tamkar ba a taɓa yin ta ba, ta zama ta warke tas.
La ilaha.
Sai da Amina sai ya ce, sai ga wani hatifi, sai ya ce ya Annabi Muhammadu, ya nabil malahimi, ya nabi rahamati, ya nabi taubati,
Annabi Muhammad. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
Ubangijin sama da ƙasa ya ce a sanar da kai kwanakinta iyanan suka ƙare, za ka je kai gwagwarmaya ne, shi sai Allah zai karɓe su, zai karɓe ta dan kai ka je kai gwagwarmayar ka. An gane? Shi sa wannan al'ada Allah ce sai ya ɗauke iyayen annabawa saboda gwagwarmaya, kada kafirai su daka musu wawa. Ka san haka ake ba?
Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Eh, amma in aka ɗauke ma ita to gwagwarmaya ta zo. Sai ya ce wane ne kai? Sai ya ce ni hatifi ne. Hatifin kuma ka san ni na san ka. To wane ne kai a hatifai? Sai ce mala'ika Jibrilu ne. Sai ce gaskiya ne. To me makomar baba? Yace makomaka makomarta.
La ilaha illallah.
To me makomar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba rahama ba wajen Allahu? Tun da Amina take bata taba shirka da Allah ba, bata taba yi ba.
Gaske.
Makomarka makomarta, kalli girman makomar Annabi Muhammadu, amma aka dangana shi da mahaifiyarsa.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam. Rahmar Allah.
An gama ko ba gama ba?
An gama.
Sai manzo Allah ce to shikenan, wannan magana ta sa na ji daɗi. Ya ummi, ta ce na'am. Maganar da kika faɗa haka ne, za ki koma ga ubangijin mahudar rana da mafaɗarta. Ya ummi, amma kar ki ji komai, kina nan muna tare, kina can muna tare.
Annabi Muhammadu.
Ai kaga yaya ya daɗa kwantar mata da hankali. An gane? Sai ta janyo shi sa wani mai littafi yake cewa wai kai ni mamaki ma nake da na ga wajen, wai yake cewa kai an na ma faɗa kuwa, amma dai dan saboda masu karanta wajen dan su fahimta, wai yake cewa wai har aljani ne zo mata kusa da ita sai take magana aljanin haka.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Yaz billah.
To ba haka ba ne. Ka san ni abin da yasa nake faɗa, duk malamai sun karanta gun, To zan in cire muku kokwanton wajen.
Na'am.
Wajen ba haka ba ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Inda annabi yake aljani ƙarya ike izo ya sansani a wajen.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya.
An gane ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Ba mun gani ba a gun Halimatu Sadiya ma kan ma yazo waccan fa ba babarsa wace.
Gaskiya ne.
Reno ce ta yi. Ta samu albarka. To wannan mahaifiyarsa ce. Amma da Halima take tunanin Karnas ƴaƴan shaidanu da suka taɓa shi a wannan tsage ƙirjin nasa, gun boka ta je. Na can ƙabilar Bani Sa'ad. Tana zuwa bokan ya fito ce, "Malam menene?" Ta ce a ɗana ne ce da Allah ki tafi.
Allah ƙara maka lafiya.
Aljanin ma na gidan duk sun gudu. Wannan ɗan naki maganin aljanu ne, bare su yi ma magani.
Cika ka da annabi.
Shi kansa maganin aljanin ne. To ya za kuma aljanu ne man magani?
Manzon Allah. Na.
To bare sai da Amina ga kansa ga kanta.
Radiyallahu anha.
An gane.
Uwa ta gari.
To ka san ni na gani a littafi na kan faɗa dan su bayin Allah kada wani ɗauka, ka san wai idan mutum ya kuskure a rubuce sai ce wai zai faɗa ai na gani, to ai wannan ganin na shirme ne.
Gaskiya ne.
In ka ga abu na kuskure, shi malamin annabi ne shi da ba zai kuskure ba.
Gaskiya ne.
Duk malamin da zai sa hannu ya rubutu da alƙalami zai iya kuskure.
Gaskiya ne.
Allah ne baya kuskure, sai annabi Muhammadu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai su ne ba sa kuskure kawai.
Na'am, na'am.
Ka gani, amma kowa zai iya yin abun da ba haka ba, ba tare da ina sani ba sai ya kuskuren ai.
Gaskiya ne.
Ko wannan abubuwan da ake ta faɗa ce wai wane ya rawaito, to ai rawaito zai iya kuskure, yayi barna ma bai san yayi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
An gani, duk ba abin da yake faruwa ba kenan.
Na'am.
Me yasa na ce muku a Taura, Injila, Zabura, Suhufi Ibrahim duk an rikita su, a rikice suke ba.
Gaskiya ne. Da arziki su Hmm.
Kai yanzu ka ɗauko ka gani kana karanta kana takama kai malam ne, nan kuma barna kake.
La ilaha illallah.
To me amfanin wannan? Me yasa da Qur'ani zo ce duk ya shafe su?
Babu wani. Ya shafe su.
Kawai kai magana da Qur'ani shi ko ba yasa a canja shi ba.
Gaskiya ne.
Baki ɗaya ka canja shi da alaran ma zai ce nan gun
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
akwai ba'un a ɗiga ta, ko akwai ta'un a ɗiga, ko akwai sa'un a ɗiga, ko akwai shinun a ɗiga, kuma sai an ɗiga.
Hmm. Sai an diga.
To ka gani mu Allah ya taimake mu. Su ko wallahi duk ahli kitabun nan malamai ne kamar karotiya fasa musu kai, amma sai suka yi nan littafin yi nan abu sai ya lalace, suka canja shi. Kuma Allah ya faɗa sadda abin da suka fa sani a tare da su izo musu sai suka kafarce masa. Ka gani waye suka fi sani a littafi? Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa suka ce ai ba shi ba ne. Suka rikita littafin, suka rikita mutanensu, kuma akan haka suke tafiya. To Qur'ani baya wannan. Qur'ani da ya zo sai ya ce at-taura gaskiya ce, Musa gaskiya ne, Injila gaskiya ce, Annabi Isa gaskiya ne, Zabura gaskiya ce, Annabi Dawud gaskiya ne, Suhufi Ibrahim gaskiya ne, Annabi Ibrahim gaskiya ne.
Hmm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Duk shi Qur'ani bai katsa ɗaya ba. Su ko sai suka ce ai ba Qur'anin ma.
Gaskiya ne.
To kaga a nan kaga gaskiya ɗaya ce.
Gaskiya ne.
To Allah ka samu dace.
Amin.
Anan sai da Amina, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ɗauke kanta ya ɗora akan cinyarsa, yana shafa gashin kanta, tana shafa gashin kansa, tana cewa kai mun alƙawari ina can kana tare da ni, ina nan ma kana tare da ni.
Hmm. Manzon Allah.
Kuma ka ce wannan hatifin ya ce makomarka makomata.
Hmm.
Haka ne? Ya ce eh haka ne.
Gaskiya ne.
Ya ɗauki bakinsa yake sa a kunnanta yake mata magana, yana mata wannan magana yana riƙe hannunta, sai ji ta daina motsi. A nan ta fati daga shi sai ita a ɗaki. Sai ya ji wani ya leƙo ya ce amincin Allah a gare ki ya Amina, rahama Allah a gare ki ya Aminatu, albarka Allah a gare ki ya Aminatu.
Amin. Amin.
Sai ya janye. Annabi da ya leƙa sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. To Jibril in yi ma addu'a ba ta hijabi tsakaninta da Allah sai ta tunkare.
Na'am.
To bare ga wanne fi Jibrilin a zaune, annabi Muhammadu ɗanta ne.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka zo aka yi jana'izarta. Mutanen Makka suka ji labari suka zo, mutanen can garinsu Banu Zurata suka zo, na nan abuwa an can inda ta baro ɗin aka ji labari aka zo aka taru aka yi mata jana'izarta. Allah ƙara mata rahama.
Amin.
Kuma na faɗa in jaddada, sai da Amina mahaifiyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ran nan annabi ya to da sabai har da Abbas. An gane Abbas. Abbas shine wan Abdullahi, Abdullahi shine mahaifin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun gangaro sai annabi ce ah Abbas ko ya Amina, wannan shine kabarin mahaifiyata Amina. An gane?
Na'am.
Sai annabi ya tsaya, wallahi bai iya gangarowa gun kabarinta da takalmin kafarsa ba, sai ya kwance takalman haka. Shi yasa ƴan uwa, In kana da uba ka girmama shi, in kana da uwa ka girmama ta, karkarin ƙarena su.
Na'am. Na'am.
Su suka tsuguna suka haife ka, suka ɗau cikinka. Shi sa Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduma aw kilahuma wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima.
Illa iya.
Karima na ƙara lafiya.
Haka Allah ya ce. Ka ga fa kwaba takalma ya dan ya nuna mana. In babanka ina zaune a ƙofar gida, in ka tar da shi dan kwaba takalma, shi a ransa zai ce ɗan nan nawa yana ganin kimata. Wannan ɗarsa da sai Allah ya ma albarka. Ma ka zo kansa ka tsaya, duk an zare muku ƙima iyayen. Kaga mutum ya zo gaban babansa ya tsaya, wani ma sai ya miƙa babansa hannu, wai gaisuwa a haka, kai da ba, ai ba haka aka ce ba. Ba ma babanka ba, wannan ike ya girme ka ma sa aka ce kakka fara miƙa ma hannu, amma in yi miƙo ma karɓi.
Na'am.
Kuma ka ɗan rankwafa ka faɗa kaka. Shi Allah ba sai ya ce da ɗa ba, wa khafir lahuma janaha min dhulli wa qul rabbi arhamhuma min rahmati kama rabbayani sagira.
Sagira.
Haka fa Allah ya ce. Ka gani duk an koya mana, amma sai mu saki abin. In mahaifiyarka ce ta kira tsuguna, in tana wanki ƙwace wankin. Za mu zo babin haƙin iyaye wanda manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu.
Za ka ji yanda iyaye suke a wajenka, uwa da uba.
Saka da.
Wannan muna ɗan hararowa ne. Kaga dai annabi takalma fa ya kwaɓe, ya kwaɓa takalman ya ajiye su, igangara ya ɗauki wani kara, duk ga sabai sun tsaya an gane. Ya jawo tun daga farkon kabarin nata, ya ja a hankali, ya ja a hankali, ya ja a hankali kamar izana, sai da ya zo ƙarshe an gane, sai ya ɗauke karan, sai ya sa hannunsa, a wata ruwaya tafin hannunsa.
Na'am.
Ya ummi qum bi izinin rabbiki, baba tashi da izinin ubangiji. Sai kabarin ya ɓare, ta fito sabuwa dal, sai da Amina tana ƙyalli tana sheƙi.
Sallallahu
Kuma ka duba tun yana ɗan shekara 8 Teofati har aka aiko shi, ya gwagwarmaya har izo nan itar da ita. Yaya ta fito, zanen da aka sa ta da shi wallahi ƙasa bata ci shi ba.
Kai.
La ilaha illallah.
Kai ka zo baka san gidan annabi ba, baka san iyayen annabi ba, kana surutun da bai kamata ba.
Wane ita?
Ka ji ba? Ya zaunar da ita, ya ummi, kin ga abin da Allah ya ɗanki? Ta ce na gani, a nan ma ina ji.
La ilaha illallah.
Yanzu nan inda ka fito da ni baka ji yanda nake damuwa ba.
Manzon Allah.
Ciki nan inda nake daɗi nake ji, da za ka zo mu kwanta da ka ji daɗin ba tab ji ba.
La ilaha.
Mahaifiyarsa ba, dan wa aka yi mata wannan?
Annabi Muhammadu.
Dan manzon Allah aka yi mata.
Sallallahu.
Amma ta ce da za ka zo ka raka ni mu kwanta da ka ji daɗin da baka taɓa ji ba. Bata san eh shi ne daɗin ba, ai saboda shi aka faranta mata.
Shi ne daɗin gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ai ba wanda zai faranta manzon Allah, Allah ki faranta masa, babu shi.
No. Babu.
In dai kai abu dan annabi sai Allahu ya maka.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ba mawadaci ba ne, alganiyu ne fa. Duk wannan mutanen da suke cewa ai ba za a yi kaza, duk ƙarya suke.
Sosai.
Na rantse ma da Allah duba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Allah mawadaci ne, wadatar da damun san irin wadatar ko billahi allazi la ilaha illa zaka ce har kafiri sai ya shiga aljanna.
Gaskiya ne.
Da ka san wadatar da Allah yake da ita ba, sai ka ce kai kafiri ma ba dan wuta,
Gaske.
Gaskiya ne.
shi ma sai ya tafi aljanna. Allah ya buwa yadda fa ya fi ƙarfin kan kowa.
Gaskiya ne.
Gaske.
Duk inda kake ɗaukar wadata Allah ta fice nan.
Allah.
Sai zan ce Allah zai abu sai ga wani na ɗan rawa, to bai gama sanin tauhidi ba.
La ilaha illallah.
Abin da yake rashin san sai mutum ya ce ɗan wuta ne in ya ha kawai
Ya billah.
Gaskiya ne.
ka tunkuɗe mutum a wuta.
Allah ya ƙara lafiya wallahi kuwa.
Shi mawadacin yana cewa na hannu aganiya wa antumul faqara, mu mawadatu ne, ku ne mabukata, ku zo a baku wadata.
Gode Allah mun
Haka fa Allah yake cewa.
Allah.
Allah gafarta malam.
gode.
Annabi a nan sai ya ce mata ya ummi, na zama annabi kuma mursali. Me kenan? Ta ce wani ma'aiki ne da ubangijin mahudan rana yake zaɓa wanda ya ga dama, sai ya zaɓe ni, sai ya baki ajiyata, sai kika haife ni.
La ilaha
To yau na zama annabi, kuma a duniya ba a yi iri na ba,
Manzon Allah. Manzon Allah. Babu.
illallah.
a can wajen Allah da ya aiko ni ba a yi kamata ba.
Manzon Allah.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Ta ce haka ne. Ta ce ai fa ina jin daɗin nan, rahaman nan ta same ni. Sai ce ai ma baki ji rahama ba sai mun je gabansa.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu.
In mun je gabansa ya ummi ba za ki kunyata ba, amma ki ce ashadu.
La ilaha
Ta ce ashadu Allah ilaha, Allah ilaha illallahu, illallahu wahadahu, wahadahu la sharika lahu, la sharika lahu. Sai ya tsaya nan. Ta ce shi ke ce to akwai na gaban in faɗa. Ta ce faɗi. Wa ashadu, wa ashadu anna muhammadan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Sai tan sunan ɗanta ya fito tare da na Allah. Ta ce to Ashe tare kuke da shi. Eh, alayhi salatu wassalam. Haba malam, malam annabi. To ai ita ji ta yi ya haɗa kansa da shi, ta ce to ashe tare kuke da shi ma.
La ilaha
Sai ce ai tare miki.
Manzon Allah.
Nabi.
Abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu.
Annabi Muhammadu.
Manzon Allah.
Yace shikenan. Dan Allah ka ji. Kaga maganar mu ta kare.
Ta gare shi.
To ta zama ɗanta ne annabi. Ta yi shahada. Ta faɗi sunan Allah, ta kaɗai ta shi ɗin.
Gaske an gama.
Kaga magana ta ƙare.
Ta gare.
Sannan sai ya ce to ummi za mu gida, ta ce a'a mai da ni.
La ilaha illallah.
Mai da ni ai can daɗi.
Manzon Allah.
Nan in ƙasa ce fa. Ko ni ai na gaya muku.
Na'am.
A ce in ka riƙe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kabari shine farkon rawdatun min riyadul janna. Shine farkon dausayi daga dausayan aljanna.
Saka da alkhairi.
An gane kuma shine hufuratun min hufuran nar. Shine farkon rami daga ramin wuta.
La ilaha
Wancan in a ɓata in ka ba Allah za a baka shi. Wannan a saita in ka saba Allah za ka same shi. Shi sa to wajibi ne mutum ya tsaya in nutsu. Wani ma sai ya ce wai ba tambaya kabari. Ku dinga ƙaryata annabi. Mutane su rinka kuskure. Kawai kai dan kana sa littafi a gaba sai ka sa littafi a gaba ka rinka gaya mutane maganganu na kuskure. Wai ba tambayar kabari, ba duhun kabari, ba matsin, ba kaza kaza. Ka ji fa?
illallah.
Nabi ya fito ya gaya sahabbai ya ce ku nemi tsari daga azabar kabari. Ga ta nan manyan duk wa'annan mujalladal taban sun rawaito, kai ka fito ka ce kai a wani littafi ka gani kai kuma. Kawai fa mutum sai ya yanyi abubuwansa fa kawai sai ya zo ya zunguro magana.
Allah kara lafiya.
To ai ba daɗi. An gane ai.
Na'am.
Sannan ya riƙe sai hannun sai da Amina. Yana riƙewa an gane sai ya ce to koma ya ummi. Tana komawa haka, tana komawa, tana kwanciya a wajen. Annabi haka ɗin nan da zai kawai sai ga an rufe gun. Ana rufewa kawai sai ga fuffuken Jibril alayhi salatu wassalam.
Mun gode Jibril.
To wannan Allah yake musu hidima, Allah yake musu hidima, mala'iku suke musu hidima. To wa'annan dan Allah za ka yi da su.
Sai gani sai
Kana neman albarka ai nasu za ka nema.
Gaske.
To daga nan Abdul Muttalib an gane sai ya riƙe hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A wancan bayanin nake muku na da kan karatuna.
Na'am. Allah ya
Ya riƙe hannun Annabi sai ya ce to a gona za ka zauna. Annabi wannan ta sa ya zauna gun Abdul Muttalib. A shekara ta 8 Abdul Muttalib sai kama rashin lafiya. Shi ma an gane ‘ya'yansa suka taru da kowa da kowa sai ce ina Abu Ɗalibi, ice gani, ice zo da Abdullahi mahaifin wannan annabi Muhammad kenan, da kai uwa ɗaya binta uba ɗaya ni, ka riƙe min shi agunka, agunka zai zauna, kar ka bai kowa shi, kuma amana ne, kuma ka san matsayinsa, wani wani baka sani ba, ka gani wani baka gani ba, ka ji wani baka ji ba, to ka riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai ce to baba, ya ɗau annabi irin gume shi, baban sai dai Ali kenan.
Karraman
A lokacin yana da Aqilu, ina da Jafar, sannan Aliyu ba a haife shi ba.
Gaskiya ne.
An gane ai.
Na'am.
To dai tashi daga nan sai ya tafi wajen Fadima binta Asad, ita ce baba Sayyidi Ali.
Karmallahu wajen.
Fadima binta Asad. Ina zuwa sai ce ke Fadima, ina Fadima? Ta ce gani. Sai ce zo, mun samu kyauta, mun samu albarka, baba duk da ni yadda wannan ɗana ne, ɗanki ne, ki riƙe shi a nan gidan fiye da Aƙilu, fiye da Jafar, ki riƙe shi a nan gidan fiye da ni, fiye da ke, ki so shi fiye da Aƙilu, fiye da Jafar, ki so shi fiye da ni, fiye da ke, ki ji nauyinsa, ki girmama shi, ni ma haka zan masa.
Zan Allah. Zan Allah. Zan Allah. Zan Allah. Zan Allah.
Inda nake son ɗan nan bana son ƴaƴan nan, ke ma bana son ki, kaina ma bana so a kansa.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne baban Sayyidi Ali. Shi sa kaga akwai maganganu a kansa da yawa. Shi ma wasa suke cewa wai dan wuta ne. Mutane malam sai su ɗauko magana fa su koro ta malam kai tsaye. Ba sa tattaunawa. In wancan littafin ya kama wani abun, ɗauki wancan littafin kuma ya sacin kaga shi ko me yake nufi.
Gaske. Gaske.
In kai tarkace ka ce du za ka abun nan, sai ka tarkato da kanka kai ma, sai kai ma kanka.
Allah ya kara lafiya.
Sai kai ma kanka za ka ɗan wuta ne.
Gaske. Gaskiya ne.
To na rantse da Allah, da aka ɗauki annabi aka shi nan gidan, akwai talauci a gidan. Daga nan sai Allah ya cire talaucin.
Gaske. Ya fita sarki.
Manzon Allah.
Talaucin babu shi.
Zan Allah.
Ka san abin da ake?
Na'am.
Idan aka dafa gurasa a gidan, gurasa sha'ir, ko aka yi romo a gidan, Abu Ɗalib sai ce kada kowa ya ci, kada kowa ya taba, kai ku cire hannunku.
Sai ya je ya kirawo Annabi Muhammadu. Sai ce ai kana waje an gama abincin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce abu na ƙoshi ai. Sai ce a ai na sani, taɓa mana za ka yi.
Kai.
In baka taɓa ba ba za a ƙoshi ba, amma in ka taɓa shi za a samu albarka.
Kaga mai aikin ya zo.
Annabi Muhammad.
Na rantse da Allah haka yake gaya masa, ya san wannan hannun na annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In da ya damƙi abu ko to abun an gama.
Gaskiya.
Sai ya ɗau gurasa ya tattaɓa ya tattaɓa ya tattaɓa. In ya gama tattaɓa ta gogoro sai ya ce ina roman, sai ya ce gashi. Sai ya kalli roman haka, sai ya ɗan yi tofi a cikin roman.
Manzon Allah.
To idan Abu Ɗalib kuma ya ga dama sai ya ce ai ba taɓa za ka yi ba, kara mana ita za ka yi a jikinka.
To.
Abinci ba sai a ɗau gurasa sai ya ɗora ta haka.
Na'am.
Duk wacce ya ɗora sai a je ta akan faifai, da an kara sai a ɗora ta akan faifai.
Manzon Allah.
Sai Abu Ɗalib ce to shi kenan, amma baka ci ba ka ci, kuma za mu ƙoshi.
Na ƙara lafiya.
Na rantse da Allah sai ta yi kwana 7 ana cin wannan gurasas.
La ilaha.
Duk ɗan da ike gida bayan kwana 7 ana ci wannan roman da shi za a rinka dangwalawa, kuma ya fi roman daɗi na da.
Gaskiya. La ilaha illallah.
An gane?
Manzon Allah.
Kuma gurasa ba ta bushewa.
Ya Rasulullah.
Kuma a me ake sata? A sanho ne. A sanho an sa an kadan da na yaya.
Gaskiya.
Shi sa waccan kisa da na gaya muku ta Annabi Uzairu. Yanzu irin wannan kaga wancan Allah shekara ta 100 gurasa shekara 100 bata wuce ba, Allah gafarta mala.
Na'am.
To wannan kwana 7 ne ma ta manzan Allah alayhi salatu wassalam, kwana 7.
Ta manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gane?
Na'am.
Gurasa bata bushe ba, bata huce ba, roman bai kandare ba, bai sandare ba, bai huce ba. Duk wanda ya jima da ya zo sai ya ji gurasa da munta ana dangwala ana ci. Sai an yi kwana 7 sannan za a kuma abinci a gidan Abu Ɗalibi.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Albarka ta zo ko bata zo ba?
Ta zo.
Albarka ta same su. Shi sa shi manzan Allah albarka ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da manzan Allah ya riƙe shi to albarka abin yake yi.
Gaskiya ne.
To ran nan an gane Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana zaune a wajen Abu Ɗalib yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, tafi in bi ka.
Sallallahu. Na'am.
Annabi yana abubuwa iri-iri na karamomi da yawan gaske. An gane?
Na'am.
A ran nan sai mutanen Makka, Ka'aba wannan da aka yi wacce Annabi Ibrahim ya gina ta, sai ruwa izaizaye ta indararanta sai fada, aka rasa ya za a yi.
Na'am.
Sai aka ce to abin da za a yi, akwai sarakuna guda 4 suka taru aka ce to a gyara ta. Aka zo aka gyara. Duk wanda ya za a ce to duk wanda yake da dirhami ɗaya na halak shi muke so, ba ma so a liƙa wannan ɗakin dirhami ɗaya na haram. Da an liƙa inda kuɗin haram sai yanki, sai yanko, sai izbe, sai ya ce kai kaka haram. Mai wannan ɗakin fa masani ne da abin da kuke ciki a gida ko a ɓoye.
Allahu.
An gane?
La ilaha illallah.
Shine ubangijin Ka'aba. To sai ta kai sai da aka haɗa.
Allah.
Da aka haɗa sai Rabi'atu shine babban su. Sai ya ce to ayya za a yi, ni fa zan ɗora Hajar al-Aswad a gefen da ya rufta. Ka san an mata gini ya kai 5 ita Ka'abas. Duk za mu zo ka ji ɗaya bayan ɗaya, wannan na farko ne.
Ni da nufi. Allah ina jagora.
An gane? Sai wani ce a ba kai za ka yi ba, ni zan yi. Abu Sufyani ce shi zai yi. To kowa da rundunarsa. Sai aka fara zara tukubba.
Na'am.
Sai wani ce a ku tsaya, mu yanke hukunci ɗaya. Waccan ƙofar mu yadda duk wanda ya fito, mace ko namiji, yaro ko babba, inda ya fito ta nan ƙofar ya zo ice wane kai za ka ɗora dutsen kawai.
Na'am.
An yadda, eh an yadda. Kai wannan sarki kowa ya sa nusu hudun. Annabi Muhammadu yana gida a zaune sai ji hatifi ya ce ya Muhammadu bin Abdullahi, ga wani shari'a can ana so a duk duniya ba mai kaifin iya shari'a ka, ka je ka yanke musu hukunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha. La ilaha illallah. Nan Muhammad.
Ka ji ba Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam kawai sai ya fito ana ganin sa a ce da al-amin as-sadiqul amin, wannan amintacce mai baya son rai.
Nan Muhammad. Manzan Allah. Manzan Allah.
Suka zo gunsa suka ce to dama rigima ake, an ce duk wanda ya shigo ta nan shi zai ce wane ya dora, ga mu huɗu nuna ɗaya. Sai ce me aka yi? Ce ai dan can ginin aka gyara za a ɗora Hajar al-Aswad, duk wanda ya ɗora ya fi kowa alfahari a sarakuna. Sai ce to haka aka yi, aka ce eh. Sai ce to kai na gabas sarkin koma can ki koma, kai na yamma koma, na kudu koma, na arewa koma, kowa ya koma ko? Sai ce ku bani yanki ƙato, aka bashi yanki ƙato sai ya shimfiɗa. Sai ce sarkin gabas zo, ya zo ce kama yanki ɗaya, na yamma zo kama can yankin, na kudu zo kama na yankin, na arewa zo kama na yankin, ku ɗaga sama. Suka ɗaga, ya ce ku biyo ni.
La ilaha illallah.
Ka jo ta shari'a alaga bata mala. Dama an ce duk duniya ba mai kaifin shari'a irin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Da aka je daidai gun sai ya ce to ku ajiye.
Suka ajiye ga inda za a sai ya ce kowa ya koma inda yake, in gaya za a yi. Kowa ya koma. Sai sun ku ya ɗau dutsen sai ya ɗora a kai. Sai ce kowa ya koma da matsayinsa. Amintacce, amintacce. Sai aka yarda da shari'arsa. To ka ji fa yanda Annabi Muhammad ya musu.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa to kullum bayin Allah ake cewa shi annabi Allah ne ya tsaro shi daban ne.
Sallallahu. Gaskiya ne.
Wanda aka haife shi da ilimi da wayo da hankali.
Shi kadai.
Yaya za a kamo shi?
Wallahi sai da ina.
Kowa kowa yake shi da shi ya zo.
Manzan Allah.
To shi ne muke so mutum ɗan adam musulmi mumini al'umma annabi Muhammad ka tsaya ka nutsu ka gano abin da ake ta ikirari a kanka.
Sallallahu alaihi.
Su kuma al'umma annabi na gaya muku.
Na'am.
Wallahi annabi ne ya siffata mu ya ce al'ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila.
Gaskiya ne.
Malaman al'ummata kamar annaban banin Isra'ila suke.
Gaskiya ne.
Irin fa su Musa su Isa, an gane, irin waɗannan fa su annabi Yahaya su Zakariya su Dawud da su Suleiman. Da su fa annabi kwatanta al'ummarsa, ba fashi ba al'ummarsa. Saboda me ya ce karatunsu yana nan ɗinsu al'ummarsa, ya ce karatunsu ina nan kamar inda karatuna yake nan. Kaji fa? To sai ga malami ya haddace Qur'ani ya rubuta shi.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa yi a baya an rubuta Anjila ko Attaura ko Zabura ba. Ba a taɓa samun zakakurin malamin da ya haddace Attaura wallahi ya rubuta ta ba. Babu shi duk duniya, duk karatunka. Amma ga Qur'an da ya fi Attaura, ya fi Injila, ya fi Zabura, ya fi duk littattafan nan 113, ɗari da guda uku kai. Duk ya fi su shi na cikon huɗu. Ya shafe su ishan ya izo da abin da babu a cikinsu. Amma za a haddace shi a rubuta shi.
Wallahi kuwa.
Ba baiwa ba ce?
Baiwa ce.
Na taɓa gaya muku wani bawan Allah. Ina daga cikin al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu.
Dama na taɓa gaya muku shi ban faɗe shi duka ba, na ce ku bi ni bashinsa.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Saka da alkhairi.
Shi ne Aba Yazid al-Bastami.
Na'am.
Na taɓa muku bayaninsa.
Na'am.
Gaskiya ne.
Na saura minti 10.
Minti 10? To, ba zai ba.
Allah ya taya ma.
Dan nasa zai awa ɗaya.
Cika ka da annabi.
To an gane? To mu ɗauki abu mu cike da wata kissa ta annabi.
Sallallahu alaihi
Alayhi salatu wassalam. Tun dan mun ce za mu yi shi ba zai ba, amma abi ni bashi dai.
Na'am.
Za a yi sa ai.
Na'am.
Ai duk wanda ka ji na faɗa to in Allah da za a yi shi.
Na'am.
Ai ka ga ba mu taɓo su Annabi Musa ba. Ko mun yi tarihinsa?
Ai ba.
Annabi Isa ba mu yi tarihinsa ba. Ɗan kaɗan na ya fito kuma duk yana cikin wannan karatun.
An ɗan yi flash. Gaskiya ne.
Annabi Dawuda, Annabi Suleiman ba mu tarihinsu ba, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya.
Na'am.
Ai duk ina sanar da su, duk za a yi za ka ji su ɗaya bayan ɗaya in Allah yarda.
Allah ya saka da.
An gane ai.
Na'am.
To Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wato wata kissa ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ran nan da ainihin Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Shajjaru da Asi ɗan Wa'ili, wayannan tatattun kafirai ne da ba su taɓa ɗarsa la ilaha illallah ba.
Muhammad Rasulullah.
An gane ai.
Na'am.
Sai suka gangaro hanyar Rudam. Rudam ana aka haifa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unguwa ce a cikin Makka, ita ce Rudam.
Na'am.
Ka san ni
Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alkhairi.
an gane?
Sarkin bincike.
To a wannan unguwar ana aka haifa annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
A Makka take, ƙwaryan Makka kenan, cibiyar Makka kenan. An gane? To sai suka gangaro nan wajen. Suna gangarowa su su huɗu, an gane, aka ce su biyar kamar inda na faɗe su. Kawai sun taho sai ga annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu
To inda suka bi din sai wani maciji ƙato, dama kwari ne na ruwa. Sai so sai laɓe gun shi Aba Jahal da ya leƙa ya ga macijin sai ya ce da Utubatu, sai ya nuna masa. To sai ga annabi ya to.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka kauce gun, suka tsara hanyar da annabi zai bi, suka bi hanyar da waccan bala'in yake. An gane ai. Kawai sai annabi ce to ai shigewa zan, suka ce ga hanya waccan bata fi saurin bulla ba. Sai ce ah to ni nan nake so in bi. Sai Abajal ce ba wani mai bin nan hanyar. Ka san ba da kunya. Ba wani wanda zai bi nan hanyar, mu ba za a bi mana hanya ba. Sai annabi ce ni faɗan maka ne, kuma la fakara na fi ku asali a maka. Yi da kuke ikirari ba, ai ikirari kuke, kakan kai na cewa ka abata ku zanzauna ku makama Ibrahim, mu ma fa nan ne fa. Kawai sai annabi ya ce dawo ka bi inda suke cewa ka bi din.
La ilaha
Kenan.
Hanya an gyara ta.
Zance ya ƙare.
Haka Irin sarƙaƙiyar na ƙayan nan haka.
Na'am.
To ƙasa haka ruwa ne yake shigewa. Can kuma an yaye sarƙaƙiyar hanya ce za a bi. An gane? To daga nan irin kogunan nan to akwai wannan macijiyar sai ta zo bakin gurin. Shi Abajal ya tafi sai ya ganta sai ya dawo da baya.
Allah ƙara lafiya.
Sai wa mutane ishara amma sai ya kora annabi wajen. Shi annabi ba wajen. Sai aka ce dawo ka bi hanyar mun gyara ta.
Na Muhammadu.
Kaga magana ta ƙyale kenan. Kawai sai annabi juya sai ya bi, sai suka biyo bayansa. Suna biyo bayansa sai ka macijin nan saƙaƙaƙa kawai ya taho. Kawai Abu Jahal har wani haka yake. Wai ka annabi gane macijin ya diran masa. Shi sa wato an ce wannan maƙiyinka ne ba kyau.
Gaskiya ne.
Kuma irin ma wancan. Shi sa ka ji ina cewa kan ranka ya ɗarsa ƙin annabi. Kaga wa'ancan baƙi ce ta sa fa suke so annabi halaka fa. Ka gani? Me kun ku yadda da shi ku yi imani ku yi taslimi ku so kuke ma ya rasu. Kuma ya zo muku da abin da shine gatan ku shine albarkar ku shine darajar ku.
Allah.
To ƙarshen mu'amala wannan macijin saƙaƙaƙaƙa kawai sai ya fito sai ya hau kan ruwan sul sai ya koma inda annabi zai je sai ya dira can gun sai ya fasa kai. Shi kuma annabi ko kula shi ba yayi? Bai kula shi ba. Ka san ko yanzu a sufayen mutanen annabi sufi in ya ga wannan bai sai kalle shi ba.
Na'am. Da magana.
Zai ga kawai gashi wannan mai macijin to in zai sara izo ya sara akwai kaddara to min bil qadar khairi wa sharri.
Gaskiya ne.
To su haka suke cewa ai in ma zai sara ya sara.
Gaskiya ne.
Mun yarda da kaddara da ka faɗa Allah ta alheri ko ta sharri. In zai sara ya zo ya sara ma in zai ƙyale mu ƙyale mu kawai mu shige mu.
Allah ya saka da.
Na'am.
Kuma a shige din bai komai ba.
Allah ƙara lafiya.
Me yasa kake ganin su Allah ya tsarkake zuciyarsu? Annabi da ya tsallako gun su Abajahal tsalle suke suna murna wai ma bai ga maciji ba kuma annabi ya gan shi ya watsar da shi ya san in zai yi abin yayi in ba zai ba zai ba kuma an ce ma izo ya shige an gyara hanyarsa.
An gama magana.
An gyara.
Kaga magana ta ƙare. Wallahi wai ƙarshen mu'amala. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wato ka kiyaye wa annabi shari ko kai ma hasada ko kai ma ƙarya.
Gaskiya ne. Na tsare mu. Na tsare mu.
Kaga wa'annan ba kyau.
Gaskiya ne.
Yana shigewa fa haka fa kawai su Abajahal suka ga macijin nan bai biyo shi ba. Kawai sai suka biyo annabi haka. Suna biyowa macijin nan ai so yake su ba annabi.
Na'am.
Ito saƙaƙaƙa kawai da yawan daka tsalle sai kalmaso su biyar ɗin ya naɗe su ya naɗe su ya naɗe su ya karya musu kafa.
Gaske mun gode mace.
Sannan ya miƙe sululub izo gaban annabi Muhammadu.
Sallallahu
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya safotillah.
sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah.
sallallahu alaihi
Assalatu wassalamu alayka ya nabiyar rahmati.
sallallahu alaihi.
Alayhi salatu wassalam. Sai annabi ya ga maciji ya war ya koma can ya nemi salati kuma ga wa'annan duk kafa a kare. Annabi me sai ya taba kan macijin haka. Idan da fashi sai ya ce na gode bunan kai tafiya ka sai ya sirare ya tafiyarsa. Ga su kuma a kare.
To,
To
Shi ke.
mun gode mace.
kan yo za ku yi mai shari shari ya da kan in za ka gina ramin mugunta gida daidai kai yanda in ka faɗa za ka iya fita.
Gaske. Allah ya ƙara lafiya.
To su sun gina fitan ba za su iya ba.
Gaske.
Annabi sarkin haƙuri, annabi mai tausayi. Ka san abin da ya faru?
Na'am.
Abajal sai ce ya ɗan gidan Abdullahi a taimaka mana.
La ilaha illallah.
Ya yi magiya.
Gashi da bambaɗanci. Sai ce ya aka yi ne? Suka ce maciji ne gaskiya ba za mu ɓoye ma ba mun so dai ya same ka kuma ƙarshe bai same ka mu ya same mu. Amma mun san duk sanda muka ƙulla ma wannan makircin kai alheri kake mana. Kuma mun gode ai mana afuwa kafafuwa duk sun kare ba za mu tashi daga nan mu iya zuwa gida ba kafa biyu biyu ta kare mu goma karaya goma. Mu biyar kai karaya goma mu biyar karaya goma kowa kafa biyu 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 so biyar nawa goma. Ka taimaka mana. Sai annabi ce to abin da zan gyara muku kafa ɗaiɗai ku tafi da kafa ɗaiɗai gida in na zo kuma gida na gyara ɗaiɗai. Suka ce yayi.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Muhammadin Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi ba kawai zuwa ya ce da Abajal miƙar da kafa taka ta kantare haka ya kama ta ya fusga kar ija
Allah ya ƙara lafiya.
Abajal ya ihu ya ce to miƙe da wannan kafas ina ta utubatin duk wanda annabi ya kama in yi fusga kas sai ta koma yin take.
Mun ji daɗi. Mun ji daɗi.
La ilaha.
Duk haka ya musu su biyar ya tafi gida. Da annabi ya tafi gida suka tafi gida kowa yana ɗingishi wannan ya balli ɗan kara dage wani ɗan itace kowa ya gidansu. Aka je ana ce ai dama mun gaya Abu Jahal shi wannan mutum fa duk sanda muka yi makirci sai makirci ya da kanmu ya ce dai ayi to gashi dai ya zaunar da mu. Wannan ya kiran ɗansa ya ce aje a same shi ya ce in an zo gida mu zo mai kiransa zai da mana da ɗaya kafas domin kuma an yi magana yana cika kaji fa.
Su sun san in yi magana magana ɗaya ce. An gane. To gashi lokaci ya cika. Amma dai in yanke duk annabi i gyara musu kafafuwan ɗaya ɗaya. Suka gyaru, an gane ai. Eh, Allah ya saka da alheri. Eh, Allah ba mu albarka annabi. Allah ka sa mun dace. Allah ka ba mu albarka annabi Muhammad. Allah ka bar mu da manzan Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewar lamari, Allah ka bar mu da annabi Muhammad. In ka bar mu da shi, duk wancan ba ruwan mu da shi. Allah ka sa mun dace. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Allah
Ƙara ma lafiya da musan kwana.
Amin. Amin.
La ƙara lafiya.
Ga cikin yaya.
Amin. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد فوق.
Ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Allah ya ji kan yaya. Ya bai ka wasu adaika. Jagora na masoya manzan Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya naɗa a jara kai an jara ikon Allah. Na ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.